Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci dai a yau, kamar yadda muka saba 'yan kwanakin baya bayan nan, duba na tsanaki da muke ci gaba da yi dangane da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A halin yanzu dai tuni aka zanga dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, inda tuni jerin ƙungiyoyi da dama suka tabbatar da tikitin su na fafata a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Kamar yadda ka sani dai, tuni muka ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina suka dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final din a turanci, a gasar ta cin kofin duniya a ranar wato Asabar. Yayin da a ranar Lahadin nan ma mun ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, wanda su ma tuni suka dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Shin ya aka yi masu riƙe da kambun gasar cin kofin duniya ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila suka wato dangana wasa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final? Kuma shin wasu jerin wasanni muke da su waɗanda za a fafata a ranar Litinin a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya? Wannan tattauna na ɗauke da cikakken sharhi dangane da waɗannan jerin wasanni da lissafo, kama daga wanda aka fafata a ranar Lahadi da kuma waɗanda ake shirin fafatawa a ranar Litinin mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ita ce ƙungiyar da muka fara gani ta taka leda a wato ranar Lahadi, a yayin da muka ga masu riƙe da kambun gasar ta cin kofin duniya suka ba mara kunya, inda suka dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe bayan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland har da ci 3-1. Tabbas dan wasa Kylian Mbappe a wannan kara ya taka muhimmiyar rawa kuma ya taka rawar gani, kuma yana ci gaba da nuna wa duniya ko shi wane ne. Yayin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya zira kwallaye biyu na azo a gani a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland. Ko shakka babu, dan wasa Kylian Mbappe in dai har ya ci gaba da taka leda kamar yadda ya taka a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland, to fa masu tare ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa gaskiya sai sun shirya. Kylian Mbappe yana kan ganiyansa a daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin duniya. Dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, kafin mu dubi tawagar ƙungiyar ta ƙasar wato Faransa a daidai wannan lokaci, Kylian Mbappe dai a wasanni wato guda huɗu da ya fafata a gasar ta cin kofin duniya a daidai wannan lokaci, tuni dan wasa Mbappe ya zira kwallaye biyar, kuma shine dan wasan da ya fi kowa zira kwallaye a gasar ta cin kofin duniya a daidai wannan lokaci a wannan shekara ta 2022. Idan baka manta ba dai, Kylian Mbappe a shekara ta 2018 dan wasan kwallaye huɗu ma ya zira kacal gabaki ɗaya a gasar cikin wasanni bakwai. A shekaru 23, dan wasa Kylian Mbappe ya kasance dan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihi wanda ya fi kowa zira kwallaye a wasannin ziri ɗaya kwala a gasar ta cin kofin duniya tun dan wasa Pele na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, wato Donas Arantes Mento, a shekarar 1958, lokacin dan wasa wato Pele yana shekaru 17. A halin yanzu dai Kylian Mbappe tuni ya zira kwallaye tara a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ya zarce Cristiano Ronaldo, yana goga kafaɗa da Lionel Messi a yawan kwallaye a gasar ta cin kofin duniya. Kuma kada ka manta, Kylian Mbappe fa gabaki ɗaya gasar cin kofin duniya wannan shine na biyu da yake fafatawa a tarihi wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Dan wasan yana taka muhimmiyar rawar gani ko shakka babu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Dan wasa Kylian Mbappe dai a daidai wannan lokaci tuni ya zira kwallaye 250 a tarihinsa na taka leda cikin wasanni 350 da ya fafata, kuma ya tallafa an zira kwallaye 114. Tabbas lambobin da ɗan wasa Kylian Mbappe ke da su kacal sun isa su tabbatar maka da cewa shin wani irin ɗan wasa Kylian Mbappe ne shi. In ka dubi ɗan wasa Kylian Mbappe da irin rawar da ke taka, dole ka ji a wato cikin ranka cewa fa masu tare ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa dole fa sai sun shirya. Kuma ba Kylian Mbappe bane kaɗai, duba da cewar ɗan wasan shine ya fi taka rawar gani a cikin wannan tawaga, akwai fitattun 'yan wasa da dama a cikin wannan tawaga waɗanda suka taka rawar gani. Kuma mun gaice ɗan wasa Olivier Giroud na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato AC Milan, shi ma da ƙasar Faransa ya taka rawar gani a wannan karawa. Olivier Giroud da ya kasance ɗan wasa da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallo a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci, bayan ƙwallo da ya zira a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland ɗin. Olivier Giroud da ya zarce ɗan wasa Thierry Henry, inda ya zama ɗan wasan da ya fi zira ƙwallo a gasar ta cin kofin duniya. Gaskiya ƙasar Faransa tana taka rawar gani kuma suna ƙayatar da mu ko shakka babu, duba da cewar 'yan wasan ta tsakiya irin su Tchouameni na Real Madrid.
Antoine Griezmann na Atletico Madrid. Ga 'yan wasa ɓangaren tsaron baya, ɗan wasa Rafael Varane, Dayot Upamecano, Ibrahima Konate, duk wanda ya samu damar taka leda a cikinsa yana nuna bajinta da iyakar iyawansa don ganin cewa ya tallafa masu riƙe da kambun gasar ta cin kofin duniya sun taka rawar gani a wannan gasa. Ga Usman Dembele na Barcelona, shi ma ba a bar shi a baya ba, yana iya ƙoƙarin sa don ganin cewar ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta kare kambunta a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Dangane da abokiyar karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final a turanci, a gasar ta cin kofin duniya. Tunda tuni ya tabbata cewar ƙungiyar ta ƙasar Faransa za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila a wannan zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, karan farko a tarihi a gasar ta cin kofin duniya. Ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila za su barje gumi a gasar. Amma ba wannan ba, kafin wannan kara mu dubi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, wadda tawagar da ke cike da fitattun 'yan wasa daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Bayan nasara da ƙungiyar ta ƙasar wato Ingila ta a karawa da Wales, za ka yi tunanin cewar mai horaswan zai samu ƙalubale na zaɓin jerin 'yan wasa da za su taka masa leda a wannan kara, amma ko shakka babu Gareth Southgate bai samu wannan ƙalubale ba ko kaɗan, inda ya zaɓi jerin 'yan wasa da suka saba taka masa leda irin su Bukayo Saka, Harry Kane, Jude Bellingham da kuma ɗan wasa wato a tsakiyar fili, ɗan wasan da ya tallafa a ƙungiyar ta wato ƙasar Ingila ta samu nasara a wannan kara shi ɗin ma da Jude Bellingham, tare da wato ɗan wasa Jordan Henderson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, shi ma ya shiga cikin tawagar, inda suka taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa sun tallafa ƙungiyar. Ga ɗan wasa Phil Foden, shi ma ya samu damar sa na taka leda a cikin wannan tawaga, kuma mun ga irin rawar da ya taka, inda ya kasance ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da ya tallafa aka zira ƙwallaye biyu a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Dan wasa wato Harry Kane shi ma da ya zira ƙwallonsa ta farko a wannan karawa, inda ya kasance ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye a manyan gasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a wato jerin manyan gasanni irin su gasar cin kofin duniya da gasar cin kofin Euro, inda ɗan wasa Harry Kane a halin yanzu ya zira ƙwallaye 11 a waɗannan manyan gasanni guda biyu. A halin yanzu dai ƙwallo ɗaya ne kacal tsakanin Harry Kane da Wayne Rooney a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila na zira ƙwallaye. Harry Kane a halin yanzu ya zira ƙwallaye 52 ƙungiyar ta ƙasar Ingila, inda Wayne Rooney ya zira ƙwallaye 53 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Bukayo Saka, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shi ma taka rawar gani a wannan kara, inda ya kasance dan wasa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na farko da ya zira ƙwallo a wato wasannin zagayen siri ɗaya kwala, wato wasannin zagayen da suka tsallake wasannin rukuni wa ƙasar Ingila daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Jude Bellingham dai a shekarunsa shi ɗin ma shekara 19 ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila kuma ba da taimako aka zira ƙwallo a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. A halin yanzu dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ta kasance ƙungiya guda ɗaya tilo wanda a manyan gasanni da suka gabata 'yan shekarun da ita ce ƙungiya ɗaya tilo guda ɗaya da ta samu nasarar kawo wasan dab da na kusa da na ƙarshe a waɗannan manyan gasanni, kama daga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2018, gasar cin kofin Euro na shekara ta 2020, ga kuma gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022 da ake fafata a daidai wannan lokaci. Ko shakka babu ƙungiyar ta ƙasar Ingila tana taka rawar gani. 'Yan wasanta Jude Bellingham mun ga yadda ya bada taimako aka zira ƙwallo, kuma ɗan wasan ya kasance akan ganiyarsa a duka wasannin da wato duka mintuna na wannan karawa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal, ya mamaye ko ina da ko ina. Phil Foden ko tallafin zira ƙwallo ta bayarwa, yayin da Bukayo Saka ya samu damar sa guda ɗaya amfani da ita. Harry Kane ma ya samu ya zira ƙwallo a karin farko a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila kan fa sai Alasan barka a daidai wannan lokaci, kuma in ka duba 'yan wasan bayanta babu wani barin ƙwallaye da suke ana zira musu, duk da Harry Maguire yana cikin tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ta ƙasar Ingila, amma duk da haka ƙungiyar ba a zira mata ƙwallo. Na san magoya bayan Manchester United za su yi mamakin cewa shin Harry Maguire mu ne kuwa? Shi ɗin ne. Nan ba Manchester United bane, ƙasar Ingila ne. Babu matsin lamba kamar yadda yake fuskanta a Manchester United, kuma a duk lokacin da ya karɓi ƙwallo kowa hankali zai na kansa. Nan ƙasar Ingila ne, kuma ɗan wasa Harry Maguire na ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Ingila a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. A karan farko dai a tarihi za mu ga ƙasar Ingila ta zo ta ɓarje gumi kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a gasar ta cin kofin duniya.
Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Mu tsallake jerin wasanni da aka fafata, mu dubi wasanni guda biyu da za a fafata a ranar Litinin nan. A yayin da a ranar Litinin za mu ga yacce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Croatia za ta ɓarje gumi da ƙasar Japan da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, a yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil kwada wato kudancin Koriya za su ɓarje gumi da misalin ƙarfe 8 hidima agogon Najeriya. Waɗannan wasanni guda biyu da za a fafata. Dangane da karawar da za a fara fafatawa da misalin ƙarfe 4, ƙasar Croatia da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Japan, za a fafata wannan wasa ne da a filin wasa na Aljanub da ke can ƙasar wato Qatar din kenan. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan ɗin, kamar yadda ka sani, ita ce ƙungiyar da a wannan shekara take shammatan manyan ƙungiyoyi a gasar ta cin kofin duniya. Ta shammaci ƙasar Spaniya, ta shammaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus, wanda a ƙarshe ita ta ma lashe rukunin da waɗannan fitattun ƙungiyoyi guda biyu suke na ganin cewar sun samu sun ɗare saman kowa a cikin wannan rukuni bayan sun kwashi maki 6 a cikin wannan rukuni da suka fafata, wanda hakan ya ba su dama suka tsallake a matsayin ƙungiyar da ta lashe rukunin da ƙasar Spaniya da ƙasar Jamus suke. Ƙasar Spaniya dai, idan baka manta ba, ita ta lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 2010, ƙasar wato Jamus ko a shekara ta 2014. Ko don wannan nasarori da ƙungiyar ta ƙasar Japan ta samu, ya kamata a ce ta kasance a wannan mataki na wato dab da na kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya. Ga ta ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia a wannan gasa na cin kofin duniya. Dangane da ƙasar Japan ɗin da ƙasar Japan, kamar da na gama bayani, ta ƙare a saman rukunin da take, yayin da halin yanzu za ta shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia. Duba da cewar ƙungiyar ta ƙasar Croatia ita ma a shirye take. Ƙasar Japan ɗin da ita ce ƙungiya guda ɗaya tilo a gasar da cin kofin duniya wanda har ya zuwa yanzu kaso na wato riƙe ƙwallo da take da shi kaso 32 ne da ɗigo 3 kacal a wato cikin wannan gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ƙungiyar dai ta wato ƙasar Japan, kamar yadda ka sani, 'yan wasa daga benci da mai horas da ita yake sanyawa su ne suke shiga kowane lokaci suke ba da guduma ta musamman kuma su tsira ƙwallaye har ma ƙasarsu ta samu nasara. Shin mai horaswan zai ci gaba da amfani da wannan salo shine abin da ba za mu sani ba. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance karawar ƙasar Japan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Dangane da ƙasar Croatia kuwa, a daidai wannan lokaci dan wasa wato Luka Modric da ɗan wasa Dejan Lovren, tsohon ɗan wasan Liverpool, a halin yanzu ana ba su kati, za su rasa wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, da ƙungiyar za ta fafata an har da tsallake. Yayin da ƙungiyar ta ƙasar Croatia tana fuskantar ƙalubalen rashin zira ƙwallaye ko shakka babu in ka dubi yadda abubuwa suke tafiya, amma sai dai jerin 'yan wasan bayanta suna ba da guduma yadda ya kamata, musamman Josko Gvardiol wanda muka ga irin rawar da ya taka a karawarsu da ƙasar Belgium. Mun ga ya ce ci ƙungiyar ta ƙasar Croatia a daidai lokacin da Romelu Lukaku ke ƙoƙarin zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta ƙasar wato Croatia. Dan wasa Josko Gvardiol dai a daidai wannan lokaci a iya cewar lokaci ya da ɗan wasan ya fara nuna kansa a wato tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Croatia. Za dai mu jira mu ga karawarsu da ƙungiyar ta ƙasar Japan ko zai ci gaba da taka irin wannan rawa ko kuwa a ƙungiyar ta wato ƙasar Croatia dai a daidai wannan lokaci. Ƙasar Croatia ƙwallo ɗaya kacal aka zira mata a wato wannan gasa na cin kofin duniya, yayin da a wasanni 9 da suka gabata dai ƙungiyar ta wato ƙasar Croatia ba a doke ta a wasa ko guda ɗaya ba. Amma fa wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia zai zo da matuƙar haɗari gaskiya da wato ƙungiyar ta ƙasar Jamus da Japan za ta yi, duba da cewar ƙasar Japan, kamar yadda na faɗa, ita ce ke wato kashe maza a wannan gasa, ita take dukan manyan kungiyoyi ta doke su kuma ta kwashi maki yadda take so a hannunsu. Amma fa a wannan lokaci ba wasa ne na ɗaukan maki ba, wasa ne na tsallakewa zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final a turance, a gasar ta cin kofin duniya. Kuma tana da dama na ganin cewar a karon farko a tarihi ƙasar wato Japan din za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta kudancin Koriya a gasar ta cin kofin duniya, wanda ya kasance kungiyoyi guda biyu daga nahiyar Asiya. In dai har ƙungiyar ta wato kudancin Koriya ta doke ƙasar Brazil, abu mafi wuya kenan, ba ma wannan kara da za su yi da ƙasar Croatia ƙasar Japan din ba, ƙasar wato Japan, ƙasar wato kudancin Koriya da za ta shiga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil shine aikin. A daidai wannan lokaci dai ina ganin wannan kara tsakanin ƙasar Japan da ƙasar Croatia ba za a zira kwallaye da yawa ba, wataƙila ma a iya kaiwa wasan wato za a iya kaiwa bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan kara don ganin an tabbatar da ƙungiyar za ta tsallake zuwa zagaye na gaba. Abin da nake gani kenan. Amma fa ƙwallon kafa ne kuma gasar cin kofin duniya ne, komai na iya faruwa. Wataƙila ƙasar Japan ɗin ta shammace mu ta kuma samu nasara. Karawa tsakanin ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar kudancin Koriya za a fafata shi ɗin ma ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya a filin wasa na wato 974 Ras Abu Abud. Yayin da dangane da wannan karawa dai wato ƙungiyar ta ƙasar Brazil Tun bayan wasa na farko da ta fafata har yanzu dai ba mu ga 'yan wasanta masu nagarta sun fara taka rawar gani, musamman a ɓangaren zira ƙwallo na gaba ba. Duba da cewar wasansu na farko 2-0 suka samu nasara, wasa na biyu ko dan wasa Casemiro shine ya zira ƙwallo kuma ƙungiyar ta samu nasara da ci 1-0. Ga karawar su wasan ƙarshe, duk da sauye-sauye da mai horaswa yi, ga 'yan wasa manya mashahurai a duniyar ƙwallo, amma babu ƙwallo a raga, yayin da a ƙarshe ƙasar kamar ma har ta doke su kuma ta ɗauki wato maki a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta ƙasar Brazil. Gashi dai a halin yanzu dan wasa Neymar ya da cikin wannan tawaga, kamar yadda likitan wato ƙungiyar ta ƙasar Brazil mai suna wato likitan ƙasar ta Brazil wanda ya ba da bayani dangane da ɗan wasa Neymar, Rodrigo Lasmar, ya bayyana cewa ɗan wasa Neymar a shirye ke don ganin cewa ya tunkari wannan karawa. Kuma ƙungiyar ta ƙasar Brazil a halin yanzu wasanni 9 kenan ba a doke ta ba a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya kafin karawarta da ƙasar kamar, yayin da bayan wannan karawa wannan wato tarihi, wannan wato yunkuri da ta ya zama tarihi a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Ƙasar Brazil dai a halin yanzu ta dangana zagaye na 16 karo na tara a tarihi, inda a shekara ta wato shekaru 32 da suka gabata a kowane shekara dai ƙasar ta Brazil ta tsallake wasannin zagaye na 16. A daidai wannan lokaci dai za dai mu jira mu gani, amma tuni ya tabbata cewa dan wasa Gabriel Jesus da wato Alex Telles duk sun janye daga cikin wannan tawaga, yayin da ɗan wasa Alex Sandro ke ci gaba da jinyar rauni. Da yawar dai ɗan wasa Danilo shine zai makale a mataki na namba 3 don ganin cewar ya wato makale kuma ya cike wannan gurbi wa ƙasar ta Brazil ta ci gaba da taka rawar gani a gasar ta cin kofin duniya. Mun ga damammaki da jerin 'yan wasan gaba na ƙasar Brazil din suka samu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamaru, amma ina ganin har fitattun 'yan wasan ta irin su Vinicius Junior, Richarlison da kuma dan wasa Rafinha suka fara wannan kara da ƙasar wato kudancin Koriya, kuma har suka samu kalan waɗannan damammaki, gaskiya ina ga fatan ƙungiyar ta kudancin Koriya zai zama tarihi a wannan gasa, saboda 'yan wasa masu nagarta da suke da shi a gaba wato na ƙungiyar ta ƙasar Brazil. Vinicius Junior mun san irin rawar da yake taka Real Madrid, kuma mun ga kaɗan daga cikin sa tattare da tawagar na ƙungiyar ta ƙasar Brazil. Richarlison kuma mun ga kwallaye biyu da ya zira. Ga dan wasa Rafinha shi ma na iya ƙoƙarin sa, dan wasa ne ma ko a koda yaushe yake cikin filin wasa, ka san kawai akwai hadari a wato kowane lokaci. Za mu jira mu gani. A ɓangaren wato ƙungiyar ta ƙasar Japan ma dai a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ta ƙasar Japan ma dai a wasanta na ƙarshe da ta fafata kafin wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ne da ci 2-1, bayan ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta ma shiga gaba a wannan kara, inda a ƙarshen wannan wasa suka kwaci kansu kuma suka samu nasara, wanda hakan ya ba su damar tsallakewa a gaban ƙasar Ghana da ƙasar Uruguay a gasar ta cin kofin duniya suka kai wannan mataki. Ƙasar Korea dai har yanzu zan iya cewar dan wasa Son Heung-min bai samu kansa a cikin wannan tawaga ba, amma ina ganin saboda ƙalubale da ƙungiyar ƙasar Brazil take fuskanta a ɓangaren tsaron baya na jerin 'yan wasa, tunda mun ga a wasan ƙarshen ta ma dan wasa Dani Alves shine ya tare mata ɓangaren lamba 2 saboda rauni da 'yan wasa da dama suke ɗauke da shi, yayin da a wannan karawa ma dai babu dan wasa Alex Sandro kuma babu Alex Telles, wanda dukkanin su tuni ya tabbata cewa sun janye daga cikin tawagar saboda rauni da suke fama da shi, yayin da ake ganin cewa Danilo ne zai shiga wannan gurbi. To watakila ƙungiyar ta ƙasar Koriya ta yi amfani da wannan dama don ganin cewa ta bada matsala a ƙasar Brazil din, amma har ƙungiyar ta ƙasar Koriya ta gagara tare gidanta, to 'yan wasan ƙasar Brazil masu nagarta kamar da na lissafo su, Vinicius Junior, Neymar, Richarlison, Rafinha da dai sauransu, sa iya ba su matsala wajen ganin cewa sun zira musu ƙwallayen da ba za su iya mayar da martani kuma su rama waɗannan ƙwallaye a wannan kara da za su yi ba. Jerin wasanni kenan da za a fafata ranar Litinin, ƙasar wato Brazil da ƙasar kudancin Koriya ƙarfe 8, sai kuma da misalin ƙarfe 4 ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Japan za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kuma duk waɗanda suka yi nasara, ƙungiyoyi da suka fito suka samu nasara a wannan kara, su ne za su dangana wato zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, dan ganin cewa sun barje gumi a tsakanin su, kuma a san ƙungiyar da za ta dangana wasan kusa da na ƙarshe, semi final, a wato wannan gasa na cin kofin duniya. A halin yanzu fa mun shiga matakin da saura kiris a karkare gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Abubuwa sun kankama har ma sun kusa su ƙare a gasar ta cin kofin duniya. Abubuwa sun yi nisa ko shakka babu. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen tattaunawar dangane da wasannin gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a harka ta ƙwallon kafa. A koda yaushe kuwa muna godiya da gudumar ku 100%. Sai an jima.